Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu wanda muke karanta muku littafin A Wani Gida. Idan mai sauraro bai manta ba, inda ya gabata mun kwana ne inda malam ya ji duk abin da Fahad yake yi da yadda mama take faɗan maganganu akan su Fatima sai ta lalata musu rayuwa ita da yayanta Fahad. To yanzu za mu ci gaba. Da wanda suke sababbin zuwa su iya danna mana subscribe sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Murmushin takaici malam ya yi ya fasa shiga ɗakin, kawai ya juya ya koma falon shi. Ran shi yana tunanin wani irin hali na Hauwa, wani irin hali na Hauwa da take da shi. Mace kamar wadda ba ta da tunani, ashe da ma ta san Fahad yana shaye-shaye amma ta ɓoye masa. Shi ma Faruk ya sani amma ya yi shiru, ko da yake ba laifi ba ne, dama dole ita zai fara faɗawa, kuma duk umarnin da ta bashi dole ya bi, amma tun da haka ne zai ƙyale ta da shi, kuma ba zai taɓa yi mata maganar Fahad ba. Idan kunya ne sai ta fi shi jin kunya tunda ita ce take shiga cikin mutane. Shi kam ya san babu wanda zai tare shi da magana. Idan ma za a yi maganar sai dai bayan idon shi, kuma shi dama ba mai shiga cikin jama'a ba ne. Murmushi ya yi da ya tuno sharrin da take son jama Faisal da Fatima. A ran shi ya ce wannan kuma tsakaninki da Allah ne, domin kin cutar da su da yawa, kuma Allah ba zai bar ki ba. Idan kuma kina tunanin malam ɗin da kika sani ne a da wanda baya bincike, to kin makaro. Allah ya kai mu lokacin da zaki ja musu sharri. Daɗin abun ma Faisal bai zuwa baya dawowa, ba zai dawo hutu ba. Fatima kuwa da na yi aure ta bar ɗakin ki. Sai wajen azahar su Fatima suka shigo. Farida da gudu ta shiga tana ƙwala ma mama kira. Fitowa ta yi da fara'a tana faɗin ga 'yan makaranta. Rungume ta Farida ta yi tana faɗin wai me yasa malami bai je ya ɗauko mu ba? Mama ta ce ke dai mu je ki cire kayanki. Baki yayi shi yasa. Fatima ce ta shigo tana goye da jaka sosai, ta ƙara kyau kamar ba makaranta take yi ba. Ta yi haske, ta yi ƙiba, kyanta sai ya ƙara fitowa lokaci ɗaya. Lokacin da ta shigo ma har ta juyo ta yi sallama. Juyawa ta yi tare da amsawa. Sakin baki mama ta yi tana kallonta. Gani ta yi ta zama cikakkiyar budurwa. Gashi ta zama mai kyau kamar ba a ƙauye take ba. Jikinta kanshi ya yi kyau sai sheƙi yake yi. Risinawa Fatima ta yi tana faɗin mama ina wuni. Sai da ta maimaita sau biyu sannan mama ta farga da maganar da take mata. Ɗaura fuska ta yi tana tafiya, juyawa ta yi ta shiga ciki. Gaba ɗaya baƙin ciki ya gama kama ta, saboda ba za ta haɗa Fatima da Farida ba wajen kyau. Ita Farida ma duk sai ta rame ta ƙara duhu. Wucewa Fatima ta yi ɗakinsu domin ta cire kayanta ta yi wanka. Farida kuwa tana ɗakin mama. Sosai Fatima ta yi baƙin cikin rashin dawowar Faisal. Ta san wannan hutun za ta yi shi ne kawai amma ba za ta ji daɗin komai ba. Amira ce da Sadiq suka shigo da gudu, kai tsaye ɗakin su Fatima suka shiga. Suna shiga Amira ta runguma Fatima tana dariya. Fatimar ma dariya take tana faɗin Amira. Sadiq ya ce Fatima an girma. Rarar shi ta yi ta ce wallahi ka raina ni. Dariya ya ce to sannu da zuwa. Sai dai mun riga ku dawowa. Fatima ta ce mu ma dai ai gashi mun dawo. Amira ta ce ina yayana? Fatima ta ce ai yaya ba zai dawo ba sai hutun sallah. Turo baki ta yi Amira ta saki Fatima ta juya tana kuka. Dariya suka sa mata. Sadiq ya ce yau akwai rigima. Kin san mama ta ce tun jiya duk abin da aka bata sai ta rage ma yaya. Yanzu haka bata ci abinci ba wai sai ta jira shi. Ganin bata ji ƙarar mota ba yasa ta zo ta ce in zo in raka ta, wai tsoron mamar su Farida take. Fatima ta ce ni ma wallahi duk bana jin daɗin rashin dawowar shi. Sadiq ya ce ai sai haƙuri, bara in je in ga diramar da take.
Har yanzu yarinyar tana SS2 amma bata san ta girma ba. Fatima ta ce, Amira ce yarinyar, ka san dai ai ta girma. Sadiq ya ce, a da ba. Dariya suka sa ya fita. A can gida kuwa rigima sosai Amira take ma mama, wai yaya bai dawo ba, sai kuka take yi. Da mama ta gaji da lallashinta ta ɗauko bulala ta ce, wallahi ko ki min shiru ko in zane ki. Wai ke sai yaushe ne zaki san kin girma? To yayin ba zai zauna yayi karatu ba? Tashi ki bani guri. Baban Sadiq ne ya shigo yana faɗin, haba maman Sadiq, ya zaki haɗa mata zafi biyu, amma dai kin san tun jiya take ɗokin dawowar shi ko? Mama ta ce, to tun jiya inda ka faɗa mata gaskiya ai da yanzu bata ji ciwo sosai ba, amma ka biye mata kuna faɗin yau zai dawo, ai gashi nan bai dawo ba. Baba ya ce, to mama na, yaya zai dawo da ya gama karatu, kuma ai zai dawo hutun sallah kin ji. Aka yi ta lallashinta da ƙyar ta haƙura. Zaune suke gaba ɗayansu da a falon malam. Bayan sun ci abinci sun yi sallah suka shiga gaida shi don tunda suka zo ba su gan shi ba. Fahad kuwa kasa fitowa ya don ko abincinsa sai da mama ta aika mashi da ɗakin su na can baya. Bayan sun gama gaisawa, malam ya tambaye su ya karatu. Suka ce lafiya ƙalau. Tambayar su result ɗinsu yayi. Fatima ce ta fara miƙa mishi nata. Gaba ɗaya ta cinye subject ɗin nata, duka excellent ne. Farida kuwa da ƙyar ta miƙa mai result ɗin. Murmushi malam ya ganin irin result ɗin da ta kawo mishi. Kallon ta ya ce, tabbas idan kika ci gaba da kawo mini irin wannan result ɗin to ba za ki wuce wannan ajin ba. Kin san dai halin makarantar ku. Ba sa barin mutum ya wuce haka, za su yi ta mishi repeating. To ki sani hukuncin da zan yanke miki, matuƙar wannan karan ba ki wuce SS1 ba, to kin bar makarantar kenan, zan maido ki dai. Idan kina fita kina shan rana da tafiya za ki fi mai da hankali. Ku tashi, Allah ya muku albarka. Lokacin da dare yayi haka malam ya nufi ɗakin Fahad. Lokacin Fahad yana zaune ya gama cin abinci, ya kunna sigari yana sha. Tunda malam ya doso ɗakin ya fara jin wari. Ya fara jin wari. Yana isa ƙofar ɗakin ya ɗaga bulala, ido biyu suka yi da Fahad. Da sauri Fahad ya wurgar da guntuwar sigarin da ya miƙe tsaye. Hannu malam ya sa ya kamo shi tare da taka sigarin suka fito waje. Kai tsaye falon shi suka nufa. Fahad sai zaro ido yake don tun da ya dawo ba su haɗu da malam ba. Zaune malam yake a saman kujera yayin da Fahad yake duke a gaban shi. Kallon shi kawai malam yake. Duk ya rame yayi baƙi, bakin shi ya dafe kamar wanda ya daɗe yana shaye-shaye. Fahad, malam ya kira sunan shi. Kasa ɗago kai Fahad yayi. Malam ya ce, irin wannan rayuwa ka ɗaukar wa kanka kenan. Yanzu wane riba kake ka ci da aka koro ka daga makaranta? Shikenan sauran yara da kuke a makaranta sun wuce ka. Haka ka gama karatun su, haka za su gama karatun ka su zama manya, kai kuma ka lalata rayuwarka. Kana ƙaramin ka amma ka san ka sha abin da zai bugar da kai. Shin kana sallah kuwa? Ƙara dukar da kai Fahad ya yi. Malam ya ce, gaba ɗaya ka canza, kuma ni ba zan ɗauke ka kamar yadda kake tunani ba, sai dai zan baka shawara ka yi ƙoƙari ka bar wannan halayyar da kake yi. Kada ka biye wa mamanka domin ba ta baka shawara mai kyau. Idan ka koma hutu zan maida ka dai, kuma zan yi ƙoƙari su ɗauke ka a SS3. Na san ba a gama registration na WAEC da NECO ba. Idan suka yarda sai in yi maka ka zauna ka samu ka yi jarrabawar ka. Kaga sai ka gama tare da sauran 'yan ajinku. Idan ka daina duk abin da kake yi za ka ji daɗin rayuwarka nan gaba. Kuma ina so ka koma Islamiyya da kuke yi a da. Dan na san tunda kuka shiga makaranta kuka daina zuwa. Amma mamarku tana faɗa muku kullum kuna zuwa. Tashi ka je, amma duk ranar da na ƙara ganin ka kana sha mini sigari ko wani abu a gida to ranar za ka ga fushina. Tashi Fahad ya yi rai a ɓace ya fita, don shi maganganun malam ma ɓata mishi rai suka yi. Ta yaya za a ce ya daina biye maganar mama bayan yanzu ita kaɗai take son shi? Ɗaki ya koma ya ɗauki wani abu kawai ya zo ya fice. Ya zo fita ya haɗu da Farida, dariya ta yi tana faɗin, ya yaushe ka dawo? Hararta ya buga mata, dariya ta yi sawa tana faɗin, yaya kalli wuyanka sawun duka. Wa ya ɗauke ka? Ƙafa ya sa ya harbe ta yana faɗin, zan ci uwarki wallahi. Ihu Farida ta sa ya fice ya bar ta. Tun daga wannan rana Fahad ya daina zaman gida. Kafin ka ce me labarinsu ya bazu a gari, mutanen unguwa sai gulma suke yi. Duk yaron da ya yi wa Fahad maganar korar shi sai ya doke shi, haka ya rinƙa fasa ma yara baki.
Ganin illar da yake musu yasa suka fara tsoron shi. Sai da ya musu magana baya son idon shi. Amma idan ya fito babu mai mashi magana. Sam baya zama gida, haka kuma baya dawowa da wuri. Maganar shaye-shayen shi kuwa sai abin da ya ci gaba. Domin inda suka haɗu da sauran abokan shi idan ya dawo hutu can yake zuwa. Gaba ɗaya mama ta shiga damuwa, lokaci kaɗan ta rame ta rasa abin da yake mata daɗi. Gashi malam bai yi maganar Fahad ba. Bare ta san yadda za a ɓullo ma abin. Gashi Fahad baya zama a gida, in ya dawo to abinci zai ci. Gashi yanzu sai ya ci abincin mutum uku saboda shi yanzu ta ƙara yawan abincin gidan, don idan bai ƙoshi ba sai ta sa Fatima ta dafa mishi wani abin. Ita ko Fatima ba ruwanta da shi, dama can ba ta shiga harkarsa. Farida ce kawai take shiga harkar shi, ita ma tun da ya mata wannan bugun ta daina mishi magana. Gashi yanzu iskancinta ya ƙara yawa, kusan kullum tana ɗakin mai shago. Yanzu abubuwan da suke ma ya fi na da. Fatima sau biyu tana kama su ta fito daga ɗakin su, amma sanin halin Farida da na mama ya sa ta ja bakinta ta yi shiru. Tun da ta ga mama ba ta faɗa wa malam laifin da Farida ta yi a makarantarsu ba na wancan karon. Kullum kuwa ya sa ma Fahad ido. Ganin malam ya ƙi yi wa mama magana ya sa ta yanke shawarar ta same shi da maganar. Shi kuma malam hidimar bikinsa kawai yake. Bayan su Fatima sun dawo hutu da kwana 4 ya kira ta ya ce ta shirya zai kai ta wajen Inne ta yi hutu. Saboda mamaki kasa magana ta yi tana wani farin ciki. Haka ta je ta haɗa kayanta ta je ta faɗa mama. Wani ƙullu-ƙullun baƙin ciki ne ya taso wa mama. Wato malam yanzu ya canja har ma hutu zai kai Fatima. Tana murna aiki zai mata sauƙi, shine idan baƙin ciki zai ɗauke ta. Farida tana sosai ta ji haushi, yanzu Fatima birni za ta tafi gida 'yan gayu, amma ni amma ban da ita. Ji ta yi kamar ta ce ita za ta je, amma saboda baƙin ciki ya sa ta yi shiru. Ganin mama ba ta yi magana ba ya sa Fatima ta tashi ta fita. Mama kuwa jin malam ya shigo ya sa ta tashi domin tana so ta yi mishi maganar Fahad. Abincin shi ta kai mishi, bayan ta zuba mishi ta zauna. Kallon ta yi dan ya san akwai magana tunda ta zauna, don da ta kawo mishi abinci take fita. Shiru yayi yana cin abinci. Shiru yayi yana cin abincin shi. Ba zai yi magana ba ya sa ya ce. Ganin ba zai yi magana ba ya yi shiru ta ce, Malam, na ji shiru tun da Fahad ya dawo ba kai mini magana ba. Murmushi malam ya ce, maganar me zan miki Hauwa'u? Ke da kike riga kin san halin Fahad yadda yake ciki kika yi min shiru? Hauwa'u kenan. A tunaninki duk abubuwan da kike yi a gidan nan ban sani ba? Wato ke ce kike hana Faruk ya faɗa mini halin da Fahad yake ciki saboda baki so na yi mishi faɗa. Ya yi kyau, ai ko yanzu da aka koro shi ban yi mishi faɗan ba, na bar ki da shi tunda za ki iya kula da shi. Ni dai a matsayina na uba zan yi ƙoƙarin sauke duk wani nauyin da yake kaina, kuma zan ƙara sama mishi wata makarantar ya je ya zauna ya zana jarrabawa kawai. Sai dai a dai zan sama mishi, kuma zan yi ƙoƙari wajen nema mishi duk abin da ya kamata. Idan ya tsaya ya yi karatu ya taimaki kanshi. Sauran kuma na bar miki tunda kina tunanin ke ce kika fi iya kula da yara, ba sai kin yi musu faɗa ba. Mama ta ce, ai shi kenan, dama na ɗauka ba za ka nema mishi wata makarantar ba ne. Amma ka sani wallahi irin wannan bambancin da kake nunawa Allah sai ya tambaye ka. Yanzu gaba ɗaya ba ka son yara na. Gashi dan munafunci ma wai Fatima za ka kai hutu Katsina. Wannan ai salon ka kwaɗayi ne. Dan ka ga uwarta tana gidan masu kuɗi shi yasa za ka kai ta. Da can me yasa baka kai su ba tsawon shekaru da dama? To yaran nawa? To yaran nawa da ka tsana insha Allahu su ne za su ɗaukaka. Malam ya ce, don Allah tashi ki bani waje tun kafin raina ya ɓaci. Ba za ki san kin shiga damuwa ba sai nan gaba. Kin tsani wasu kina nuna wa yaranki soyayya, kuma za ki san cewa kin ɗora su akan turba mara kyau. Tashi mama dai tana faɗin, kai za ka ga abin kunya a gabanka a gidanka, amma wallahi yarana sun yi gaba mugu kawai. Murmushi malam yi a ran shi yana faɗin, duk tsiyarki wallahi ba zan sake ki ba, domin sakaran namiji ne yake sakin matar da ta cuce shi. Kina nan tare da ni, ba zan sake ki ki bar ni da baƙin ciki ba. Inda kika jawo shi a gidan nan haka za ki zauna ki sha shi. Washe gari da safe malam. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a shiri na gaba ku ji yadda za ta kasance. Shin Farida Fatima za ta je gidan mamanta ko ba za ta je ba? Kuma sannan auren malam zai yi da ƙanwar Hauwa'u matar shi ko ba zai yiwu ba?
Wanda suke sababbin zuwa za su iya danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Na gode.